Yayi? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. الحمد لله المعروف بإبداء الدلائل والبرهان، الموصوف بإسداء الفضائل والإحسان، الخبير بما خطر في الضمائر ويختلج في الجنان، الرحيم الذي ينزل الغيث بعد قنوط الإنسان وينشر رحمته فيعم الإنس والجان. يا من إذا ضاق الفضاء وتراكمت جمل الدواهي وضاقت النفس الحمام وأيست عند التناهي، فرجتها برقيقة من حسن لطفك يا إلهي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، وهو الملك المنان. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخليله الداعي إلى الإيمان، الغني بعصمة ربه من الحجاب والحراس والأعوان، فهو الهدى المبعوث فينا رحمة، رفع اللواء وحطم الأصنام. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه الكرام البررة الشجعان، صلاة تدوم وتقوم ما تأوه لهفان واشتاق لورود الماء ظمآن، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم رجوع العباد إلى الرحمن. Bayan haka, ya ku bayin Allah, Allah Madaukakin Sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Kowace rai ta ji tsoron ranar da za ta koma ga Allah, kuma kowa za a bashi sakamakon abin da ya aikata, ba za a zalunci bayi ba. Duk wanda ya aikata alkhairi zai ga alkhairi, wanda ya aikata sharri zai ga sharri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah kai mana muwafaqa da aikata alkhairi, ka kiyaye mu aikata sharri. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. Mai dabara, mai basira, dabaran ma da basira farare, shine wanda ya yi kansa ƙoƙari a nan duniya, ya aikata aikin alkhairi wanda zai same shi sakamakonsa mai kyau a ranar lahira bayan ya mutu. Amma gajiyayye, nakasashe, tauyayye ba shine wato wannan da yake rasa kafa ko hannu ko ido ba, a'a, shine wannan da yake ya bi son zuciyarsa, ya yi kashe holiya irin yadda ya ga dama, ya yi wa Allah buri. Ai mu shi kenan masu ƙaunar manzon Allah ne, ai mu Muhammadawa ne, ai mu ahlus sunna ne, ai mu irin da wannan da'awa idan mutum ya yi ta yana ganin kamar shi ya riga ya yi. A'a, ba a nan take ba. Dole sai ka yi aiki, domin ƙa'ida shine ma'rifatul haqq wal amal bih, shine kasancewar ma'rifatul haqq wal amalu bih, ka san gaskiya ka yi aiki da ita, wannan shine tudun mun tsira. Amma ko ka san gaskiya, idan baka yi aiki da ita ba, to ba za ta amfane ka ba. Dole sai ka yi aiki. Mal ilmu illa al amalu bih, ba wani abu ne ilimi ba sai wanda aka yi aiki da shi. Allah kai mana muwafaka da yin ayyuka na gari wanda za mu samu sakamakon su mai kyau a bayan mu mutu, kuma ka tsare mu da kasala da gajiyawa da bin son zuciyarmu da yi wa Allah buri, burin da yake ba za mu samu cikarsa ba. Jama'ar musulmi, ku sani cewa hali da al'umma take ciki na wato musiba da fitintunu da abubuwa ga sunan kala-kala wanda suka yaɗu a baya a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, ga abubuwa nan daban-daban, tun daga farawa daga Boko Haram da 'yan ta'adda da ma 'yan tawaye da wato mafasan kan hanya, ɓarayi kenan, Da masu sace mutane ana suna karɓar fansa da abubuwa ne daban-daban, wanda wajibi ne wayannan abubuwa din a yi za a riske su kafin lokaci wato ya ƙure. Kuma kowa yana da gudunmawa da zai iya bayarwa a matsayinsa, al'umman ma za ta iya ba da gudunmawa, kowa akan abin da zai iya yi. Idan ba tashi tsaye an haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, to babu shakka wayannan kana gidanka ma al'amuran za su same ka. Ba magana ake sai ka fita jeji ba ko ka tafi kan hanya ba. A yanzu ta kai an wayi gari ma har gida in an kulle ma, kamar da ya faru a wata jiha, fasa bulo aka yi, aka shiga gidan, aka ɗauko mutanen gida aka tafi da su. Ba wai zancen kulle ƙofa ake ba. To tunda ta kai ana iya fasa gida a zara bulo a shiga a ɗebo mutane a tafi da su jeji a karɓansa, to wannan al'amarin kuma ya zama sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka tilas ne wato jijiyoyi da saiwoyi da suka sa wayannan abubuwa suke faruwa a wannan ƙasa tamu, tilas ne sai an sare su, sai an tumɓuke su. Domin in an sare reshe ba sare tushen ba, to ba shakka ba makawa, wato kama yau bisu bishiya kundumi ne, watan wata rana sai ga ta koma bishiya a tsaye dar kamar yadda yake bai mata kundumi ba. Amma in an sare saiwoyinta, tana ji tana gani, za ta mutu a tsaye, za ta bushe ta faɗi ta zama itace abin yin girki da shi. Wannan shine ƙa'ida. Saboda haka wajibi ne matuƙar ana son wato al-iman wal istiqrar, wato nutsuwa da tabbatuwar aminci a cikin ƙasa, tilas ne sai an duba yanayi, kowa sai ya ba da gudunmawa. Dama al'amura ne wanda yake ba sa rasa nasaba da abin da mu muke aikatawa. Allah cewa yi wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Da abin da ya sami ku na musiba da bala'i a bayan ƙasa, babu shakka yana da cikin abin da hannayenku suka tsoruta, duk da cewa Allah yana yafa abubuwa da yawa, baya jama ku da shi, na yakan kau da kai. Sannan yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa halin da mutane suke ciki na daɗi su koma wahala, ko na wahala su koma daɗi, har sai su in su suka jawo wannan canjin da kansu. Saboda haka wajibi ne har yanzu al'ummar ƙasarmu muna da dama. Yadda ake samun gyara sai ta hanyar shugabanci. Shugabancin nan Allah ya tattara babu a hannunmu, mu muke zaɓar wanda suke jagorancin mu. Muna da dama mu canza, domin almanzan sallama yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi. Cewar wanda ya ga munkari, abin kyama, abin cuta, abin da yake na kaito a cikin al'umma, to zai iya canzawa da hannayensa, idan inda aka ba shi ikon da hannun kenan, ko zai iya canza harshensa, inda zai canza harshe zai yi magana kenan, ko kuma ya kyamaci abin da su kyamar da zai guji abin ba za a gaishe da alaka da shi ba. Saboda haka mu damar da muke da ita al'umma talakawa, ga zaɓe zai zo baɗuwar haka ɗin nan, ana sa ran an gama zaɓe na shugabannin ƙasa da kuma gwamnoni da dukkanin matakai da ake zaɓe a kai. To dama ce tamu, wajibi ne mu tashi tsaye tsayin daka, mu kawo da son zuciya, mu kawo da bin son mu, mu zaɓi mutane nagartattu, amintattu, wanda yake in sun hau mulki za su yi mana abin da yake shine shari'a take so, shine al'umma suke buƙata, wanda za su tabbatar mana da zaman lafiya farkon fara a wannan ƙasa, su tabbatar mana da aminci, mutum ya zama cewar yana da hanyar da zai samu abinci cikin kwanciyar hankali, su tabbatar mana da abin da ya shafi wato makomar ayyuka, wato kowane mutum ya zama yana da aikin zai, a tabbatar da an tsare jinenan mutane, an tsare mutuncinsu. Ku duba irin yadda al'amarin jini ya zama a ƙasar yanzu, zubar da shi ake ba wato su ki ba kai ne yadda aka dama a kowane lokaci. A titi yaro akan waya sai burma mutum wuka ko shi ruwa ta sha, ko a shiga gida a ƙwace a kashe mutane. Ba magana wancan yan banda ake wani sunan nan ya riga ya zama dare, ya zama har yanzu ma sun kai ga za su kawo mutum su ce a kawo fansa din, su a ba da fansa din, kuma sannan kuma su kashe wanda aka ba da fansa, ba ruwansu. Suna ganin sun fi ƙarfin doka, suna ganin cewa baya da za a yi da su. Hatta kai ma akwai sanda da azumin nan suka aika wasu gurare a wata jiha cewa in ana so a yi tarawihi, a yi tahajjudi, a karatuka, sai an aika musu da miliyan 100, in ba haka ba za a yi ba. Haka aka yi ta abin da aka yi. To wannan al'amari ya zama ashe wasu mutane tsiraru wanda za ka iya ƙirƙira su, amma sun zo sun zama ƙasar a hannunsu take, suke jiya ta zuga zama. Yanzu abin da ake cewa hatta a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, har yanzu zancen da ake akwai ƙananan hukumomi wanda yake wato ba a hannun mulkin gwamnati suke ba, a suna hannun wannan ko dai Lakurawa ko kuma yan bandit suke karɓar haraji, suke cewa a yi, suke cewa bari. Amma duka an kau da kai, an yi shiru. Talakawa suna cikin azaba, suna cikin musiba, suna cikin halin ni'yasu. Mutum mawadaci, mutum mai rufin asiri, amma ya zo titi yana bara abin da zai ci, bai san ina mata suke ba, bai san ina suke ba. Me ya ja wannan? Duk wannan musiba. Jama'a, muna ganin wannan haka za mu ƙyale wannan shugabanci yana tafiya haka matuƙar bai gyara ba? Matuƙar ba a gyara ba, to Allah ba mu dama, mu za mu gyara. Falyughayyirhu biyadihi, Wannan ƙuri'a canza ce da hannu. In muna so za mu iya canza. Idan an zo zaɓe, za mu iya zaɓar wa su waye ko waye muke ganin zai mana, zai kama wayannan abubuwa, bukatu namu na ƙasa, na wannan abubuwa na tsare jini ne nan da tsare mutuncin al'umma. Ku duba da ashararanci da fasikanci ya kai har ma ƙoƙari yake dan abin da yake da shi da shi ma har so ake ma ce shi ma abin ba a son sa, musamman batun shari'a da ake America da Trump suna cewa ai sai a soke, ai ba za a ci mutuncin, an ci mutuncin manzon Allah shikenan ya tafi. A wajibi ne, ƙasar mu ce, al'umma mu ce, dole ne mu yi abin da muke so matuƙar muna so mu zauna lafiya. Ko mu ne mu tashi tsaye ga siyasa. Ina maimaita mana, wajibi ne mu ji tsoron Allah, domin wannan dukkan dangwalawa wallahi sai Allah ta bika me yasa ka zaɓe shi. Kuma in yayi abin kirki wallahi kana ci, in yayi abin tsiya, ko kana so ko baka so, sai Allah ya rubuta, domin kai ka taimaka ka kawo shi, ba kawo shi da yatsanka ba da bai zo abin da ya ba. Saboda tile ne mu san wannan mas'uliya ce akan mu. Kowa amana aka bashi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku bai kiwo wannan ƙuri'a din, an baka kiwonta, an baka kiwonta, an baka dama ka zaɓi wane ne kake ganin wato ya cancanta shari'a ta da shi, Allah da shi, zai yi abin da Allah ya da shi. In baka yi haka ba, babu shakka sai ka amsa tambaya a gaban Allah, kuma sai an maka hukunci gwargwadon irin yadda ka ba da gudunma ka sa shugabanni azzalimai ko masu kwashe dukiyoyin jama'a, ko wanda suka zuba ido suna ji suna gani ana kashe talaka bayan Allah. Ka je asibiti babu magani, ana ji ana gani, wato mutum sai dai mutum ya mutu, ba da za a yi. Ni ɗin nan shaida ne akan irin wannan, ba labari aka bani ba. Saboda haka wajibi ne abubuwa irin wayannan, wato wajibi mu ƙoƙari mu canza wanda za mu canza, wanda muka suna da alkhairi, sun yi abin da ya kamata, ba laifi ba ne mu sake zaɓen su maimaita ko sau ake maimaita. Amma wajibi ne wanda ba su yi abin da yake daidai ba, wato ko da ma da dama kafin su kai zango na farko mu dawo da su inda za mu iya din. Wannan shine. Saboda haka Allah yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza mata sai sun canza. Dole mu canza, mu dawo da ɗabi'a, mu dawo da halayya, mu abin da yake shi ya kamata mu. Da haka ya bayan Allah, wajibi ne mu koma ga Allah subhanahu ta'ala, kowa ya aiki akan matsayin da yake da gwargwadon abin da zai iya yi. Kamar yadda Ibn Lais Ibn Asabr Kandi yake cewa, Alfaqi Ibn Lais yake cewa, ina yau mai wannan magana ita ce da mun yi aiki da ita jumlatan wa tafsilan, da mun samu sauƙi ta kowane ɓangare. Kullum abin da yake cewa, samun aminci da zaman lafiya a bayan ƙasa ya dogara da al'amura guda huɗu. In aka kiyaye su, ba shakka za a samu aminci, za a zauna lafiya. Na farko yake cewa adlul umara, wato adalci na shugabanni. Idan shugabanni suka zama, wato suka zama adalai, ba a zalimai ba, babu shakka suna yin abin da ya kamata, ba sa son zuciya, ba sa wandaka ko wadaka da dukiyoyin al'umma, suna naɗa mukamai da ya kamata, to ba shakka za su samu aminci. Amma in za a yi son zuciya, za a sa wanda bai dace ba a gurin da bai dace ba, ga wanda ya dace an ba sa shi ba, to ba shakka ba za a ga daidai ba. Wannan aiki na shugabanni da suke sarrafa wato dukiyoyin al'umma, suke sarrafa gudanar da muke, hatta yadda tsarin titina da tsarin lunguna da tsarin ma'aikatu, komai zai kasance, wannan haƙƙin shugaba su ga an yi shi yadda ya kamata bisa adalci, ba da son zuciya ba. In an yi haka za a zauna lafiya. Abu na biyu shine sakhawul aganiya, wato ya zama cewar mawadata da Allah ya horewa, wajibi don malullah ne, dukiya ce ta Allah ya ba su, wakilta su, wajibi su taimakawa wato talakawan Allah. Almalu malillah, dukiya ta Allah ce, fa anfiqu hali iyalillah, ku ciyar da dukiya ga talakawan Allah, iyalin Allah su ne talaka. In ba haka ba, wato ba ciyar da dukiya ba, ya zama an je an daskare ta, an ajiye ta, ko an yi rami an rufe ta, ko an sa a rijiya a cikin leda, a cikin buhuna na leda an daure, ko an sa a silin, ko ma idan aka ajiye su, ko an je an sai kadarori wanda ba sa motsi, ko an kai su ƙasashen waje, a ga talakawa cikin al'umma suna shan wahala, suna abin nan, to babu shakka ba za a samu zaman lafiya ba. Daga cikin abin da ke taimaka zaman lafiya shine mawadata su taimaka. Dan haka ne shari'a ta zo da hanyoyi da yawa wanda mawadata za su fi da dukiya su ba talaka. Babban jagora wannan hanyoyi shine akwai zakka a ciki, akwai kuma hanyoyi daban-daban da shari'a ta hada mawadaci zai ce da dukiyarsa. In bai haka ba kam, babu shakka ba za a samu zaman lafiya ba, za a samu aminci ba. Sannan kuma abu na uku shine ya ce ilmul ulama, wato malamai su yi amfani da ilimin su wajen tsage gaskiya ko mai ɗacinta, wajen faɗa shugabanni da talaka abin da ya dace, ba abin da suke so ba. Muna ganin yanzu ya zama cewa wasu ba abin malamai ba duka aka zama ɗaya ba, domin ko ai ko ina akwai na Allah, akwai kuma wanda yake bin son zuciyarsa. Da yawa za mu ga cewa wanda ke malamai sukan yi ƙoƙarin su bi son zuciya ta gwamnati, mai ake mai shugaban ƙasa yake so, ko gwamna ko chairman, shi za a ba shawara, shi za a fasawa, shi za a ba ai excellence, ai honorable, haka za a faɗa masa. Wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ga talakawa ne, sai a ga me mutane suke so, me za su faɗa ai kabbara, me za a zo majalisi, to shi za su an ba me gaskiya ba.
Matuƙar malamai suka zama cewa suna ba wa shugabanni gurgurar shawara, suna bin son zuciyar talaka, suna yin huɗuba ko suna wa'azi akan abin da yake shi mutane suke so, shi yake trending, amma ba shi ne abin da yake gaskiya ba, ba shi ne abin da yake ɗora mutane a tarbiyya ba, to babu shakka wato su ma a nan ba da za a samu ci gaba, domin su ne ƙudwa, su ne jagorori, su ne in sun yi abin da aka koyi da su, kamar an yi koyi ne da annabi, domin al'ulama warasatul anbiya. Saboda haka wajibi ne malamai su tashi tsaye su bayyana wa mutane gaskiya, su koya mutane addini, su ɗora su akan aƙidar musulunci ingantacciya, su kautar da su daga duk abin da yake tatsuniya ne, shirbici ne, shirka ce, ko munafunci ne, ko kuma riya ce. Wajibi ne a nuna al'umma to duk abin da yake shirka ne su guje shi, duk abin da yake munafunci ne su guje shi, duk abin da yake wato riya ce su guje ta, domin wannan shi ke rusa al'umma. Duk da kaga al'umma ta lalace, ta balbace, ba ta da makoma ta gari, to ka duba za ga shirka ta dabaibaye al'amuranta, za ga munafunci ya yi katutu a cikinta, ya zama shi ake kasuwanci yanzu, har sai labari ake. Sai ga an je an bi wani mutum, an bi diddiginsa, an samo labarin, an samo sirrinsa wanda yake za a yi cin mutunci sa kai, sai a je wajen maƙiyinsa a ce, to ina labari akan wane, nawa za ka saya? Kun ga wannan munafunci kenan, ya zama shi ake kasuwanci da shi, nawa za ka saya? Ko shi mai labarin a ce, to gaskiya mun samu sirrinka kaza da kaza, in kana so ka biya mu ɓoye, in ba haka ba za mu kai maka abokan gaba su saya, mu ba ruwanmu, mu kasuwanci muke. Wannan al'umma take irin wannan, ba da za a yi wato a samu ci gaba a cikinta. Ko kuma a'a, wato ya zama na cewar wato riya ce, an daina yin abu don Allah, kawai nema ake menene za a yi mutane su yaba, me za a yi a ce an burge, me za a yi a ce an kyauta, amma ba a ce me za a yi a ce Allah ya yaba ba, me Allah yake so, me ya umarta da ba haka ba. Ana duba ne da yanayin al'umma, yanayin halayya, me suke so, da ko da wannan abin ba daidai ba ne, ko da wannan abin akwai cutar al'umma ɗin a ciki, ko da a ƙarshe zai zama wato karya wata ce, to za a yi wannan dan a samu wannan buƙata ta trending ko kuma ta shuhura ko ta ɗauka ta nan duniya wanda yake za ta jawo hasara. Sannan abu na gaba na huɗu shine du'aul fuqara, addu'ar talakawa. Talakawa su riƙa yin addu'a. Hal tunsaruna illa bi du'afaikum, ai ana kuna samun taimako ne, ma'ana ba kwa samun taimako sai da addu'ar talakawanku. Talakawa wanda yake wato tsila ban te fito na fito, irin wannan in sun yi addu'a Allah yana karɓa. Dan musara ko ba zai komai ba, zuciyarsu ana asarar tana tsarki dan ba su da wuya ce. Ko kuma yara ƙanana wanda su ba su da laifi, ko tsofaffi wanda yake wato sun riga sun sadu da koda dan dole, wayannan idan suna addu'a babu shakka Allah zai karɓa kuma zai kalli bayi. To amma yanzu an canza, maimakon su yi addu'a ta alkhairi, a addu'a suke ta tsinuwa, kowa ya buɗe baki, Allah tsine, Allah tsine, Allah kaza, ai ba kyauta ba. Ya zama wannan shi da addu'ar mafiyan jamahirin mutane. To babu shakka wannan abin da suke yi, wato matuƙar ba su yi addu'a ta alkhairi ba, ba za ga alkhairi ba. Wajibi ne talakawa wanda ba su da komai Allah bai mallaka musu ba, ko tsofaffi wanda rayuwa ta riga ta kare musu, ko yara ƙanana da ba su da zunubi, su yi addu'a ga wannan ƙasa, su yi addu'a ga al'umma, su yi addu'a ta alkhairi, za mu ga alkhairi. Ya ce in aka samu akasi, wato shugabanni suka zama azzalimai, macuta, masu handama da babakere, wato mawadata suka zama kankaman kankamura, suka zama wato masu hannun dambe ko masu hannun kutare kamar da ake faɗa, wato saboda tsabar rowa. Sannan kuma malamai suka ɓoye gaskiya ko suke sayar da ita da ɗan abin duniya. Sa'annan talakawa suke miyagun addu'o'i. To babu shakka fasadi da ɓarna da rashin tabbas zai yaɗu a bayan ƙasa, irin halin da muke ciki yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kiyaye mu. Bayan Allah, ku tuna cewa wato yau muna ranar Idi. Shari'a ta halatta wato a yi wasa na halal, a yi sharholiya wacce bata keta haddin shari'a ba, a yi waƙoƙi masu kyau wanda yake babu batsa, babu saɓan Allah a ciki, don rai ya ɗan huta, kuma a ba jiki abincinsa shi ma ya huta. Wannan shari'a musulunci ta yarda da wannan. Sannan wato waɗanda suke saɓa shari'ar Allah a ranar Idi, وليحذر الذين يخالفون شرع الله في يوم العيد أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم عظيم. To wanda suke saɓa shari'ar Allah a ranar Idi, wato an wuce Ramadana, Ramadana walla hata ya saƙi ta zo, irin yadda Ahmad Shauƙi yake faɗa, wato shikenan an koma saɓo da abubuwan saɓan Allah, ana gwangwajewa, ana abin da ba daidai ba, to su kiyaye kansu, domin fitina za ta same su da kuma azaba mai girma. Allah kiyashe mu. Wajibi ne iyaye da wanda aka ba wasiya da shugabanni, wajibi su sa ido Akan matasa lokacin sallah, musamman gururuwa da gurin da ake zuwa iban iban da ake zuwa ko gurare da aka ware dan wasannin sallah, wajibi ne a sa ido, a sai hukumomin sanya ido, musamman jami'an tsaro da 'yan hizba, dukkan nauyinsu a sa ido. Kada a zo mun yi azumi, mun yi ibada, sannan kuma a zo a ranar idi ko ranakun idi a jawo abin da za mu rusa azumin gaba da mu zawo barna mai yawa a bayan ƙasa da fitina da wanda yake azaba a lahira in ba an tuba ko ba ga Allah ba. Wannan shi ne muke jan hankali. Sannan mu sani cewa manzo sallallahu ya ce: "Man sama ramadana thumma atba'ahu sitta min Shawwal kana ka siyamid dahr." Wannan ya azumin watan Ramadana, sa'annan kuma wato ya bi shida a watan Shawwal, kamar ya azumin wato shekara ne. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda yazo aiki guda 10, za a bashi wajen aiki hasana guda ɗaya, za a binka masa 10. Mun yi azumi 30 a wajen Allah, gashi ma mun yi wannan karar ma shi 30 aka yi, ko da 29 ne, Allah za a cika, zai cika ma ya zama 30. Allah yana da karamci, domin hajji ana yi cin kwana 70 ne, amma ya ce alhajji ashuru ma'lumat, hajji watanni sannu, ya za su a jam'i, kuma an san jam'i yana fara ne daga uku. Saboda haka wata uku an sha masu a cikin aikin hajji. To haka ko da azumi kai 29, Allah zai cika ma 30, kuma a ninka ma so 10, kana 300 kenan. Idan kai shida a watan Shawwal, kana da 60 kenan. Insha Allah ka ci kwanan shekara, za a zama azaruta ma kamar ka shekara kana azumi, balle kuma ka biya da sauran azumi da ake Litinin da Alhamis, ko kuma wato 13, 14, 5 ko na kowane wata, ko ma ka yi izin azumin Annabi Dawud alaihi salam, ka yau gobe ka huta, duka dai fawasai. Kada ku daka ta yan tatsini da wasu sufaye da suke kyamar hadisai, suna cewa ai ba daidai bane, ko dan wusuli ibada ba dole bace. A yau muna da idi guda biyu, shine ga idi yanzu mun yi sallah an yi huɗu ba, akwai kuma idi na Juma'a, wato shi kuma ra'ayin anjima. Kuma irin wannan ta faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yace da jama'a ranar idi bayan yayi huɗu ba, yace: "Laqad ma fi yawmikum hadha idani, faman sha'a ajza'atuhu min salatil juma'a wa inna mujammi'un." Saboda haka cewar wato lalle yau wato ya haɗu idi guda biyu a ranar ku yau. Saboda haka wanda ya so, to shikenan, wannan sallar da aka yi ta idi ta ishe shi sallar Juma'a, amma mu kam za mu zo mai sallar Juma'a. Haka ya faɗa, yace wannan ya ga wato zai ga wannan ta ishe sallar Juma'a, wato ga sallar Juma'a, to shikenan sai ya zama sa a gida, wato sai ya sallar azhar huɗu. Ba wai kamar da suke faɗa ba zai sallah bane, a'a, ai ita Juma'a asalin ta wajibi ne, ita kuma sallar idi ai sunna ce. Saboda haka ba za ka ture wajibi da sunna ba, tunda shi da haka ne da bai zo yayi ba. Saboda haka asali Juma'a wajibi ce, idi kuma sunna ce muakkada. Saboda haka kenan in zuwa ne aka sassauta maka, saboda galibi a wancan lokaci wasu a nesa suke. Da kun ga a nan Kano, wato banda masallacin idi na Ƙofar Mata, duk kewayen Kano ba inda ake sallar idi. Saboda haka wanne yake Unguwa Uku, da wanne yake Yan Kaba, da wanne yake Rimin Auzunawa ko Rijiyar Zaki da ake cewa yanzu, da wanne yake Rijiyar Lemo, da wanne yake duk gaba da filin idin can ake tafiya. To kun ga a ce daga nan Rijiyar Lemo ka je kai sallar idi, ka dawo kuma ka koma sallar Juma'a masallacin nan, masallacin Juma'a ake sallah na kuma gidan sarki, shi kadai ne masallaci a lokacin. Daga baya ne aka yi na Fage. To ka zo nan kuma ka koma kai Juma'a, akwai wahala. To a irin wannan lokacin yanayin Madina yake. Saboda haka wasu na can sun zo da ƙauyuka. Saboda haka ce su an musu rangwame, ba sai sun dawo sallar Juma'a ba, sa yi sallar azhar guraren da suke. Saboda haka yace a mutun da muna gari za mu yi sallar Juma'a mu. Sannan sallah kuma yayi sallar Juma'a, wato bayan idi yayi sallar Juma'a, sa'an nan ya karanta, yayi karatun da zai zama hujja, domin a sallar idi ya karanta Suratul A'la, Suratul Gashiya. Haka ma a sallar Juma'a wayannan surorin sake karanta da cewar abin haka yake. Saboda haka mu kuma za mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama ana koyi da shi ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da mun koyi da manzon sallama ga wanda yake kauran lahira ko yake tsoron haduwar lahira kuma ya ambaci Allah da yawa. To wannan shine yake. Saboda haka muna jan hankalin al'umma a daina kore ku daga bautawa Allah matukar abu ya inganta. Me hasaraka? Me ka rasa? An ce manzon sallama ya yi sallar idi kuma ya sallar Juma'a da kansa, wanda shine zo da addinin. Kai kuma ka ce wani malami ya ce ma ba sai ka yi sallar Juma'a ba, sai ka azhar ba, kuma ka yarda da shi, ka yarda da shi. Shi ya zo da addinin, ya yi idi kuma ya Juma'a. Ga abin da kuma kai wani ya ce ma ai ba sai ka yi Juma'a ba, ka je kai baccinka kawai, ba sai ka yi azhar ba, an ɗauke ma. A wannan gaskiya ya kamata a duba, a duba. Kai in kana son kanka da kana son tsira aminci, wato da amincinka, to kai abin da ke wato kai ma ka fi nutsuwa.
Da ka ce wata fatawa kai wani malami ya fahimci wani abu cewa yana ganin a fahimtarsa ai kaza ai kaza, to ka fahimci abin da ka ɗauki abin da ke zahiri. Mazala ya yi sallah ya ce za mu zo mu yi juma'a, to ka ɗauki wannan, ba ka da wani tawili a kai. Amma duk abin da ka ɗauka ba wannan tawili ne, fassara ce da fahimta a cikin hadisi. Amma wannan ba tawili, hadisi ne karara. Wannan bai zo juma'a, wannan mu wannan bai zo, wannan mu za mu yi juma'a, wannan kuma ya zo na zai sallah azhar a gari. Ba cewa aka ɗauke mutane da an ɗauke ni da bai zo yayi ba. To wannan shine abin da kamata mu kiyaye. Sannan kuma kada mu manta da yin addu'a, kada mu manta da yin addu'a ga wannan ƙasa tamu. A ƙarshe kenan, wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana buƙatar addu'a ba ji ba gani. Wannan jiha tamu ta Kano tana buƙatar addu'a ba ji ba gani. Muna buƙatar wato jagoranci nagari a faɗin Najeriya ko ina da ina, dan shi zai kawo aminci. Muna buƙatar jagoranci nagari wato a wannan jiha tamu ta Kano. Kada mu manta, Kanan nan ita ce jagoran Nijeriya baki ɗaya, kuma Nijeriya ce jagoran Afirka. Idan abubuwa suka tabarbare a jihar Kano, to babu shakka za su iya tabarbarewa ko ina. Da haka mu yi wa jihar Kano addu'a, mu yi wa ƙananan hukumomi addu'a. Shugabanninmu suna son addini, wato mu ne muke ziga su ta hanyar bin son zuciyar mu, su suke bin mu. Amma matuƙar za mu koma ga Allah, to su ma su koma ga Allah, za su yi abin da muke so. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kansa, yake cewa, ya ce da ake masa magana akan zaɓen shugabanni, ce ai ku ne kuka jawo. Da za ku ga cewar ba za ku matsa mutum ba sai wanda yake na gari na sallah tare da ku, da sun zo suna sallah tare da ku. Amma kuke zaɓa duk ɗan duniya sai ku je ku zaɓi. Saboda haka sun gane cewar ba addini kuke so ba, so kuke yi su ba ku taliya, su ba ku shinkafa, su ba ku atamfa, su ba ku omo, su ba ku sabulu, shikenan ku zaɓe su. Amma da sun san addini kuke so, to wallahi za su yi addinin, kuma sun za su yi addinin akai. Amma tun zaɓin son zuciyar ku ne. Saboda haka annasu ala dini mulukim. Saboda haka su mutane wato suna bin wato tsarin wa suna bin al'adar shugabanninsu, shugabannin suna bin al'adar ta mutanensu, wato bil'aks kenan. Saboda haka wajibi ne mu tashi tsaye, domin kamar da ke faɗa, watakila zuwa baɗuwar haka an gama zabuka. Wajibi a tashi tsaye a yi wato a yi abin da ya kamata, wanda duk muka san wato ba na kirki ba ne, ko kuma gane a shirinsa, ajandarsa akwai abin zai jefa ƙasar cikin halaka, to wajibi mu kawo da su, wajibi mu kawo wasu nagari a kansu. In mun yi haka, to mun yi aiki da umarnin manzon sallama, mun canza, kuma mun yi aiki da umarnin Allah, mun canza. Shi ma Allah zai cika alƙawarinsa, domin inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah ba ya canza alƙawari sai dai mun canza. Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah shi ya wuce wajen haka cikin Alƙur'ani mai tsarki, sai inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala makarim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah salim. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka madaukaka da sabobinka tsarkaka, ga ƙasar mu Nigeria, ga halin da ake ciki, ga abin da wasu shugabanni suke na karya al'umma, musamman shirin da ake na rusa al'ummar musulmi ta Nigeria, musamman ta arewa, dan a ga cewar an musu hannun waƙa cika tashi. Allah, mun kawo ƙara gare ka. Duk wanda yake rufin rusa addini a wannan ƙasa tamu, a wannan gari tamu, ko a wannan yanki namu, a gida yake ko a waje, a dare yake ko a rana, a je yake ko a jefi yake ko a gari ko a wata abin yake ko a ƙauye, Allah ka san shi. Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka watsa al'amarinsu, ka mai da ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Waɗanda suke na kirki ne, Allah ka taimake su, Allah ka agaza musu. Babu shakka ga ɗan uwa muna tare da shi, wato ɗan Isle, wato shugabancinsa suka yi adala, wato ya nuna mana misali. Kullum muna faɗa, domin Bahaushe ya ce gaskiya ko ta kare ce a bashi a basa, kuma a yi abu mutum ya faɗa, wannan ƙarfafa gwiwa ne. Babu shakka wato lokacin da ya shugabanci karo biyu, wato mu shaida ne yadda ya jagoranci Dala, ya yi abin da ya kamata ya yi a matsayinsa na almajiri wanda ke darshe. Shi ma Siraja yana kwatanta ƙwarai da gaske, shi ma a matsayinsa na almajiri wanda ke tare da masu hisa. Kullum ake cewa ka duba na Allah sai ma abin da Allah yake so, amma ka duba na shaidan to zai ma abin da shaidan yake so. Ya kamata ku gane wannan. Saboda haka ya sala wato Allah ya saka muku da alkhairi. Shi ma abin da ya sa bai kai kullum yake ce da Allah ya masa haƙuri, tun da yanzu ko da shi aka shi mai girma gwamnati kan gaice shi tare duka, musamman lokacin Idi suna zuwa tare da shi, ya ce a masa haƙuri, yana son ya sallah yan katako, amma babu ya za a yi halin shugabanci. To muna fata Allah wa ta'ala ya mu jagoranci. Ma mai girma gwamna, Allah ya taimake mu, shi ma yana kwatantawa, musamman irin abubuwa da ake yi, wato abubuwa za mu ga cewa mutum ne dattijo kuma yana alamu dattako. In dai kai mu'amala shi wato fuska da fuska, za ga yana da alamun kamanta, yana sanya abubuwa da yawa, sai dai da baibaye da yawa kuma su da baibaye shi. Muna fata duk wata sakakkiya ko wanda baibaye da yake da baibaye shi na kutun gwila ko na 'yan siyasa ko ana wasu mutane a gefe ko na alƙalan da kali, Allah ya masa maganin su, domin gyaruwar shugabanni gyaruwar al'umma ce. Idan shugaba bai gyaru ba, yayi abin da yake ba daidai ba, to duk zai shafe ku. Amma idan ya gyaru, to babu shakka ku alherin kanku zai dawo. To.
Irin wannan shugabanni a yanzu, wato honorable Allah ya, wato Allah ya ida nufi, kuma Allah ya kai da mu ga harawa, ko da bai ci bai samu ya ta birgima, ya ta birgima, har ma ya watsa kaji samu su insha Allah. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, shugabanninmu Allah ya musu jagoranci, shugabanninmu Allah ya musu jagoranci. Marasa lafiya da suke a kwance a asibiti ko kuma suke kwance a gidajensu ko suke da ruwa a jikinsu, Allah ka ba su lafiya. Idan kuma cutar tafiya ce, Allah ka sa cika da imani, Allah ka sa abin ya zama kafara a gare su. Idan kuma ta tashi ce, to Allah ka sa ragowar rayuwar albarka, Allah ka sa ragowar rayuwar albarka. Sannan malaminmu Sheikh Abdul Wahab yana buƙatar addu'a, da sauran malamanmu da suke mana jagoranci, su Sheikh Abdullahi Bala Lau, su Sheikh Kabir Gombe da manyan shugabanninmu. Gaskiya waɗannan bayan Allah wato garkuwa ne ga al'umma, ba wai mu Ahlus Sunna kawai ba, har ma ba Ahlus Sunna din ba. Abubuwan da suke yi ba abubuwan da za a zo a faɗa wa jama'a ba, abubuwa ne suke tsakaninsu da Allah suke, sai wannan ya rabe sai san abin da suke wajen ya ya kamata a samu gyara a wannan ƙasa tamu. Abubuwa da talaka suke kuka da su, ya ya kamata a sha kansu, suna yi gwargwadon hali. Kuma su ba shugabai, ba su doka a hannunsu, baki aikin su irin namu ne su faɗa. In ka faɗa kuma ka riga ka fita haƙi, kuma ka yi abin da ya kamata ka yi, sauran kuma ya rage na shugaba. In yayin bai yi ba, to kai a wajen Allah ka fita. Baka faɗa ba shine baka yi ba, amma ka faɗa, ko mu faɗa da muke shi abin za mu iya kenan. Ba mu da doka a hannunmu, suke doka, amma wajibi in mun faɗa mun fita, ba wanda za a ce ma abin nan. Mu muna da son zuciya, muna faɗa abin da ba daidai ba. Nan Pantami yake shugaban wannan, wato ministan information, da an kai har sai ce, "Ina Pantami, ina Pantami?" Amma tsakaninku da Allah yanzu waye san waye ministan ma information? Waye san shi? Saboda wai namu ne, sun namu ne, ya kamata mu karya shi da ƙarfi da yaji, mu zage shi, mu ci mutuncinsa. Haka muke wa namu, amma nasu gaji shiru. Jiya na ga wani abin a kai ce, wai sarkin musulmi yake tsinewa, yake tsinewa, waƙa ya ta tsinewa sarkin musulmi, dan kaza kaza, dan waye, dan waye. Wannan me, wani irin shugabanci ne? Wani irin shugabanci? Me kake so ka zama? Allah, an ka tsaya sarkin musulmi zai maka? Ban da rawani me sai dai baka kyautar rawani, ba da doka a hannunsa, sai dai baka kyautar rawani, shi abin zai maka kenan. Amma naira ɗaya bai da ita, bulala bai da ita a hannunsa, sai kuma ka ce zai ma abin da kake so? Ina sarkin musulmi, dan kaza kaza nan, ai kaza kaza nan. Sai to in bai ce kai azumi ba, bai zai ce kai shi Allah ya ba shi yake da hurumi yanzu. Ko arna zai ce ka ji ka, sai arna ya ce kai azumi sannan za ka yi azumi. To ya kamata mu kiyaye shugabanninmu, in muna la'antar su, muna zagin su, to kanmu abu yake dawowa, za su bijirewa, su lalacewa. To Allah, mu muna addu'a kullum, Allah ka gyara mana shugabanninmu. Wannan ba na kirki ba, Allah ka bai da su na kirki, na kirkin Allah ka taya su riko. Wannan shine abin za mu yi. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina wa fi man khafaka wattaqaka wattaba'a rabbal alamin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت بحاجتنا عليم وبقضائها قدير وعليك يسير، فاقضها رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا كلها وحوائج كل من أوصانا به وما أوصانا رب العالمين. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وأكرمنا له بالأولى والاستقامة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على النبي الكريم. Ashe ba Juma'a bace. To shikenan. Kullu am wa antum bi khair. Wa salamu alaikum.